An yi haka ne saboda a samu zurriya da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah aw al-anbiya'a yawm al-qiyamah." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri mata waɗanda suka ƙware a harkar soyayya, sannan ku auri mata waɗanda za su yi aihuwa da yawa. Haka manzo Allah ya ce. Saboda mi? Saboda in an zo ran tashin kiyama ina so in yi alfahari da tarin al'umma gashi nan. To ka zo ka ce ai ɗiya biyu ko ɗiya uku a tsaya. Me hujjarka? Wai saboda ɗiya da yawa talauci ne. Wannan magana banza ce. Ba magana a cewa ɗiya da yawa talauci yake kawowa. In ka buga misali, gidan da ke da kwai ɗa guda 10 ko ɗa 20 da gidan da ke da kwai ɗa biyu ko ɗa uku, an tashi damuna wa ke shan baƙar wahala? Ko ba haka ba? Wanda ke ɗiya biyu yana da eka 10, wannan ɗiyan biyu su zai sha wahala su nome ta, ko Allah ba zai ba sa cimaka ta ƙwarai ba, cimaka mai albarka ba. Amma wanda ke ɗiya 20, wanda ke ɗiya 30, wanda ke ɗiya 15, yana da eka shi guda 20, sai ga Allah madauki sarki ya taimake sun nome cikin ɗan ƙaramin lokaci, kuma Allah madauki sarki ya ba su wadata na abinci mai albarka. Shi yasa yawan ɗiya yawa, malam, shi ke kawo albarka a cikin gari, shi ke kawo albarka a cikin jiha, shi ke kawo albarka a cikin ƙasa. Matukar aka ce wai ba za a yawaita ba, wannan ana so a jawo ma al'umma ne, ko kuma mutanen da suke cikin wannan gari ana so a jawo musu talauci ne. Wata daga cikin masu da'awar a tsaya da ɗiya biyu, irin 'yan bariki, malam, ta yi aure kawai ɗiya biyu ta yi ko ɗiya uku, shikenan rayuwar kenan ta yi ta yi, kowanne su isa. Ana nan ran da suka hawa mota ne ko miye suka ta yi wurin yawo, duka mota ta yi kuli-kuli rakiya da su, duka suka mutu. To daga ɗiyan, ina ɗiyan suke? Gobe sai mu ga wanda zai taimake ta, ko ba haka ba? Gobe sai mu ga wanda zai agaza mata ya taimake ta. Kuma shi wanda ke cewa a tsaya da ɗiya biyu uku a gidansu, in ka bincika, inda an tsaya da ɗiyan biyu ko uku, shi da watakila bai zo duniya ba. Haka da ko haka ba? Da haka wannan da'awa ta banza ce, ba wai ba da'awa ƙwarai ba ce a ce a tsaya da ɗiya biyu. Allah ya ce ya habu liman yasha'u inasan, shi Allah shine yake ba wanda ya ga dama ya bashi ɗiya mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur, Allah ya ba wanda ya ga dama ya bashi ɗiya maza, aw yuzawwijuhum, ko kuma a goraya masa, a haɗa masa, an bashi ɗiya maza uku, a haɗa masa ɗiya mata guda biyar, kaga yana da takwas. Wancan an bashi ɗiya maza guda 10, an bashi ɗiya mata guda takwas, kaga ya samu guda 18. Wancan yana da kaza, duka ga yanan da Allah ya haɗa maka in ya ga dama. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Na huɗu, sai Allah ya bar shi haka nan baya aihuwa. Shi da Allah ya bari baya aihuwa, cin hanci ne bai ba Allah ba, Allah ya bashi aihuwa. Kai da Allah ya baka aihuwa, cin hanci ka ba Allah? Kaga abun ni'ima ne da mi da falala da Allah madaukin sarki ya jarraba ka kuma ya baka, domin samun ɗiya, ɗiya da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a ƙarƙashin mu ya bamu, amana ce mai girma wadda sai Allah ya tambaye mu akanta. Amana ce. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah ya ce waɗanda mummunai na ƙwarai su ne wanda suke kiyaye amanunsu. Amana da aka damƙa musu to suna kiyayewa. To ɗiya da mata da Allah ya bamu, wallahi tallahi amana ce Allah ya bamu, kuma sai an tambaye mu akanta.